Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Electronic da Hausa, a darasinmu na electronic da Hausa yau abu biyu za mu yi, ganin ba lokaci, har yanzu ba lokacin da za mu ci gaba da nuna wancan kit ɗin. Yau za mu sake nuna wasu abubuwa guda biyu wanda ba mamaki sai bayan exam za mu fara karatun su. Tesla coil, Tesla coil and walkie-talkie review. Ma'ana Tesla coil da walkie-talkie, ya za mu dube su, mu yi muraja'an su, ko kuma mu duba yanayin aikin su kafin mu zo mu fara aiki da su. Tesla coil, wannan shine Tesla coil. Tesla coil ana yin abubuwa da yawa da shi, ana yin training da yawa da shi. Wannan karaminsa ne wanda ake training a makarantu ko a manyan makarantu. Dukkan wani abubuwan da ya shafi su gidan rediyo, su wani abu da ake yi wireless, wireless yawanci ana amfani da shi ne, amma wannan karaminsa. Za ku ga na sa masa wuta, wuta voltage 12, wuta voltage 12, 12 volt DC zai shiga, input nashi 12 volt DC. Da yake ba batir ɗin da zan jona nan, wannan abin da muke amfani da shi na walde-walde yana cire wuta nawa? 5 volt. 5 volt ɗin na ɗauka na sa a nan wajen ya zama 12 volt. Wannan ma shi ma converter ne, zai canza wuta 5 volt sai ya mayar da shi 12 volt. Na ɗauki wuta a jikin nan 5 volt, na zo na zamar da shi 12 volt a nan. 12 volt ɗin kuma na sake ɗauka da wannan, na zo na sa a nan wuta 12 volt. Za ku ga nan ya kunna wani wuta blue, wani wuta blue. Me amfanin wannan? Shine abin da ake cewa wireless. Zai dinga yin transmission na wuta wireless. In aka ce waya, abu da yake aiki da waya. Idan kuma aka ce wireless, abin da babu waya zai dinga yin aiki. Wired, wired, abin da yake amfani da waya. Duk lokacin da ka ji an ce wireless, abin da yake amfani ba tare da waya ba, kamar Bluetooth. Za ka kunna Bluetooth, wani zai kunna ba tare da an jona waya ba, za ku dinga tura abu, ana kiransa wireless. To nan ma wuta ne, amma kuma wireless. Ga wannan bulb na AC wanda sai ka sa wutan NEPA zai kunna, wutan NEPA voltage 200 da wani abu, amma ba tare da waya ba zan kunna shi a nan. Za ku ga gashi nan na kawo kusa da shi ya kunna. Asali wutan NEPA ne yake kunna shi, kuma sai ka je ka saka, amma yanzu kusa da shi kawai, gwargwadon yadda ka matso kusa da shi. Akwai babban wannan, idan babba ne za ka iya kunna shi a nan, zai iya ba wani waje wuta ba tare da waya ba, ko ya aika wani sako, kamar yadda Bluetooth yake yi. Shi ma wannan me aikinsa gashi nan. Da yanzu zan kawo bulb irin babban nan, fari-farin nan da ake sawa a gida, ko shi na kawo na riƙe haka, ba tare da ka jona waya ba zai kunna. Gashi nan kuma ko nan na riƙe ba zai ja ni ba. Ana kiransa wireless. Wuta ne amma me? Wireless. Nan wajen idan wuta voltage 12 ya shiga, zai cire wuta na AC, nan DC ne yake shiga, zai cire AC 200 da wani abu, sannan yana ɗaukan zafi sosai nan wajen, amma kuma babu abin da zai yi maka. Gashi kuma zai kunna maka wuta. Idan muka zo muka fara yin training ɗin wani abu, za mu fara amfani da shi, gashi kowa ya gani. Inda haka ne aka faɗa ma, idan aka ce ana iya samun wuta ba tare da waya ba, ba mamaki in duniya ta ci gaba, yanzu ana cewa nan gaba za a zo a yi, za a ɗauko wuta a sama ko kuma a jikin wata ba tare da igiya ba. To ba mamaki duk wanda ya kalli wannan ba zai yi mamaki ba. An ɗauko wuta, za ka zo ka kunna wutan NEPA ko a gidanka nan gaba ko a wani waje, ba tare da ka sa waya ba, ba tare da pole waya ba, kuma za ka samu wutan. Abin da Bluetooth yake yi, za ka kunna waya a nan sai ka kunna Bluetooth. Wani ma wayansa a nan ya kunna Bluetooth, tsakaninku in dai bai wuce mita 10, wani a ce mita 20, duk abin da ka tura mutum kana ganin ba waya, wireless sai dinga tafiya. Ko zan kunna kwamfuta a nan, Wani zai kunna kwamfuta a can, zan buɗe abin nan ɗina, shi ma ya buɗe ta hanyar ko in yi amfani da datansa ko kuma in dinga tura abu wireless. Za ka ga za ka je wani waje, kwamfutoci wajen guda 10 ko 20 a waje ɗaya, duk suna aiki kuma tare. Kai kana kallon cikin kayan kwamfutan nan, ni ina kallon na naka, muna aiki amma babu wayan da ya haɗa su. Za a kawo printer ɗaya a ajiye. Duk lokacin da ka tura takardanka, printer yana can a ajiye, ba waya a ciki, amma in ka danna ka tura kuma sai ka ga takarda ya fita. Ana kiransa wireless. Ko kuma data, yanzu zan iya cire waya na, kai kana so ka yi browsing amma ba ka da kuɗi, ni kuma akwai data, zan kunna hotspot, zan buɗe data, kai kuma za ka buɗe. Akwai abin da ake ce masa WiFi. Kai za ka buɗe WiFi, ni zan buɗe hotspot. Idan muka haɗa sai ya zama wireless. Ina browsing, kana browsing, in dai ban rufe data na ba, ko kwana za ka yi, za ka yi ta yin amfani a intanet. Duk ana kiransu me? Wireless. Wireless babu waya suke aiki. Wired ya zama kamar ƙauyenci ko abin da sai ka zo ka jojjona waya za ka yi amfani. Hatta waya da muke telefon irin na da wanda yake aje a gida, landline, za ka ga an jona wayan telefon ya zo a jikin pole waya, zai shiga gidanku. Duk wanda zai aje telefon a gida sai ya kashe kuɗi da yawa. Za a ɗaura wayansa a jikin pole waya har ya zo gidanku, a zo a sa a jikin bango, sannan za ku zo ku aje telefon ɗin, ku ɗauki wayansa ku jona, sannan za ka iya yin magana a ji. Amma telefon ɗin yanzu wireless, ba wani wayan da ya zo ya shiga nan kana gani, amma za ka yi wa kowa magana. Su ake kira wireless. To nan gaba, nan da shekara 50 mai zuwa, aka ce wuta irin na su solar za a mayar da shi, shi ma me ya zama wireless, za a ɗauko a sama ya dawo. Za a kawo sa ba tare da waya ba. Za a ɗauki wuta ba ma a jikin rana ba, a jikin wata za a sokar duniya, ba tare da waya ba za ka yi amfani. To mafi karanci idan ka kalli wannan, nan gaba ba za ka yi mamaki ba. Gashi nan ba inda na haɗa, ba inda na haɗa, kawai me ka kawo kusa da shi. Wannan a nuna maka na training ne ɗan ƙarami. In babba ne, akwai babban sa wanda ya kai girman drum, akwai wanda ya fi drum. Gwargwadon girman wannan abun, gwargwadon yadda zai dinga ba da wuta da yawa a nesa. Yanzu wanda ya fi wannan kaɗan da girma, in na yi haka ko a nan na ajiye, zai dinga bashi. Wanda ya fi shi kaɗan, ko a waje zai bashi. Wanda ya fi shi zai bashi. Haka zai yi ta yi gwargwadon girmansa. Amma wannan na saye sa ne ka kalli abin ya zama kai ma ka sani na training. In aka ce ma ana iya samun wuta, kwanaki mun yi na jikin fruit, wuta a jikin lemu ko a jikin apple ko a jikin wani abu, za ka yi mamaki. To yau kuma fa an ce maka wuta za a dinga kunna wuta ba tare da pole waya ba, ba tare da transformer ba, ba tare da wani abu ba, ba za ka yadda ba. Gashi nan kana ganin wuta ya kunna. Ko gulob babba, kar ka ce ƙarami ne. In na kawo babba gwargwadon girman wannan, in na kawo kowanne zai kunna. Ina nesa da shi ƙarfinsa zai ƙare, saboda wannan ɗin ƙarami ne, watt watt ne. Wannan bai wuce watt 3 ba ko watt 2. To idan ka kawo ko watt 5, idan ka kawo mai misali watt 10 zai iya kunna, watt 15, watt 20. In ya fi ƙarfinsa kuma sai ya tsaya, sai ka nemi babban wannan. In na kashe kawai zai mutu. Yanzu ko na yi haka ba zai yi ba saboda na kashe. Menene a jikinsa? Kawai coil ne. Transformer da kuke gani yake ba ku wuta na anguwanku, shi ma me in aka buɗe ciki jan waya ne haka a nannaɗe. An zuba mai a cikin tankin, jan waya a ciki a nannaɗe kawai, da kuma menene? Transistor. Sannan ga wani dalma wanda in yayi zafi, abin yayi zafi zai dinga wannan a jikin transformer. Zaka gani shi ma wani waje ƙarfe ƙarfe, yanka yanka, wanda transformer in yayi zafi sai ya dinga ɗaukan zafin. Akwai abun kunnawa, akwai wayan nan duka a jikin transformer. To shi ma gashi nan ba tare da ka yi wani abu ba, kawai in ka sa masa wuta voltage 12 DC, voltage 12 DC zai cire maka AC voltage 200 da wani abu, kuma wireless, ko ta ina na sa zai kunna. Kafin mu zo mu fara karatunsa da gaske bayan an yi hutu, ga wanda za mu fara sabon karatun electronic da su, ka riƙe a kwakwalwanka akwai abin da ake cewa wireless. Duniya in ta ci gaba, nan gaba haka za a dinga amfani, komi zai koma me? Wireless. Ba tare da ka kawo waya ka jona ba za ka dinga samun wuta ko wani abu. Wannan shi ake cewa Tesla coil.
Amfanin wannan kawai na ɗauki wuta ne a jikinsa. Nan wuta ne 5 volt wanda yake kunna mun wannan, sai na ɗauka ya shiga nan, na zamar da shi 12 volt, sai ya zo. Da akwai batir ɗin mota ko wani abu, bana buƙatan wannan. Abu na biyu fa, walkie talkie. Abin da ran nan na gwada a nan wajen, ba mamaki wani in Allah ya sa kana cikin wanda zan bashi wannan, bayan an yi wannan kawai zan nuna irin yadda ake amfani da shi. Walkie talkie shi ma menene? Waya ne, amma kuma wanda ake amfani da shi ba tare da sa kuɗi ba. Asali sojoji ne suke amfani da shi lokacin da yana da tsada sosai, ba wanda zai amfani da shi sai sojoji, sai gwamnati. Amma yanzu 'yan China sun yi masu sauƙi-sauƙi, ƙanana-ƙanana, wanda za ka iya amfani da shi. Shi ma yana cikin abubuwa wireless. Sannan manya-manya akwai wanda za a yi caji. Wannan kuma fa za a sa batir kawai, in batir ya mutu, kamar irin waya na da, sai ka cire batir ɗin. Shi ma menene? Wireless. Ɗaya receiver, ɗaya transmitter. Idan ka seta akwai channel channel. Wannan su ake cewa walkie talkie, wasu su ce over over. Kuna magana da mutum ba tare da ka sa kuɗi ba, kuma sabis ba zai ƙare ba. Duk lokacin da kai wannan zaka ga ga wani abu na sabis a tsaye, za ka ga sabis koyaushe akwai sabis, ba inda za a ce ba sabis ko kuma a ce kuɗi ya ƙare. Yanzu idan na danna zan kira wannan, ina dannawa zan kira shi. Duk lokacin da na kira, mutum zai ɗauka. Ɗaya ana kiransa transmitter, ɗaya receiver. Wannan zai transmitting, wannan receiver. Ba kamar waya ba. Ga inda aka rubuta talk a nan wajen, talk ma'ana magana. Duk lokacin da na danna wannan, duk inda wannan yake zai amsa. In ya amsa, wannan kuma sai ya me? Sai ya riƙe wannan, sai ya yi magana. Gashi yanzu maganan da nake zai dinga fita. In ka riƙe wannan kai magana, lokacin da wannan yake magana, wannan kuma zai bari, shi zai dinga ji kawai. Yana ji, yana ji. In na sake nan ya ce tut, wannan kuma sai ya riƙe wannan, shi ma sai ya fara magana, sai ya ba da amsa. In ya faɗi abin da yake so, shi ma sai ya sake. In wannan yana so ya yi magana, sai ya sake kunnawa. Haka za ku dinga yin magana. Lokacin da transmitter, mai aika magana kenan, yana so ya aika magana, kai kuma sai ka bari. Duk lokacin da wannan yana so ya aika ma magana, zai riƙe wannan, sai ya yi maganansa. Kai ba za ka taɓa komai ba, kawai za ka saurara. In ya sake nan zai ce ma tut, ma'ana wannan ya gama magana. Kai kuma sai ka riƙe wannan talk, shi sai ya bar nashi. Wannan sai ya yi magana, ya yi magana. In ya sake nan za ka ji tot. Haka za ku yi magana ko za ku wuni. In mai caji ne, sai dai in caji ya ƙare ka je ka sa caji. In mai batir ne, in batir ya ƙare, yanzu na sa batir wannan, lokacin da na tashi bayarwa zan sa batir Duracell mai tsada. Wannan batir 'yan naira 50, 60, akwai batir na dubu da wani abu Duracell wanda zai kai wata da watanni kana amfani. Zan sa. Duk lokacin da za ka yi magana, shi ma menene? Gwargwadon tsadansa, gwargwadon nisansa. Ran nan mun gwada, za ku ga wani ya je kofan gidanmu ya tsaya, ni a nan mun yi magana yana yi. In ka matsa kaɗan filin bariki ne can, gwangwam ne, ko ina yana yi. Amma in yi nisa sosai, ba mamaki ka je can ka hau ko kan kwaltan can, ko kai layin tanki, ko kai sabon layi, zai zama ɗaya dama receiver ne da transmitter, kamar irin na dish ko kuma irin na su FM da kuke gani a gidan BRTV. In ka je za ka kalli wani dogon ƙarfe. Wannan dogon ƙarfen nan shine antenna, shine aerial wanda duk inda kake shi yake tura saƙon. Yanzu a nan wajen na cire area na, na kunna FM BRTV. In dai ban bar nan wajen ba, tsakanin area nasu da ni in ba nisa zan kama. Amma duk lokaci ya sa aka yi area nasu dogo ta yadda zai je waje mai nisa, duk lokacin da na yi nisa da wannan ƙarfen nasu ba zan samu FM ba, ko na samu ba zai daɗi ba. Haka ko NTA, in kaga gidan TV suna da dogon ƙarfe, gwargwadon yadda kai nisa da shi, gwargwadon yadda ba za ka kama su ba. To wannan fa shi area nan ne kawai nashi, shi yasa ba za ka yi nisa su area nan. Duk lokacin da za ku yi magana da mutum Ba za ka saukar haka ba, za ka ɗaga, za ka rike haka, shi ma zai rike haka. Eriyan nan shine antenan su. Zan yi magana haka, kai ma za ka yi magana haka, ta nan suke karba. Wannan in yi magana zai karba, sai ya amfani da irin abin nan na FM. Wannan yana amfani da abin su BRTV na FM, sai ya ɗauka, sai ya aika wannan. Wannan ya yi magana zai fita ta nan, sai ya kai nan, sai ya aika nan. Idan muka yi nisa da wannan abin, ko kuma su biyun nan suka yi nisa, da yake wireless ne ba waya, in suka yi nisa sai ka ga menene, kana magana ɗin ko wancan baya ji mai kyau, ko zai fara kurkurkuru da sauransu, ƙarshe har ya zama baka ji. Amma in dai tsakanin ku ba nisa, wannan dama an yi ne, ba mamaki uwa ce a gida tana so ta yi wa yaron ta magana inda ba nisa tsakanin wani waje a cikin anguwa, ɗaya a gida, ɗaya a wajenta, ko ɗaya a wajenka, ɗaya a wajensa. Duk lokacin da za a neme ka, ba sai an yi wannan ba, ana danna nan, in yi kuka za a kira ka ka zo. Ko yara biyu suna tafiya, ko a makaranta, wanda suke zuwa makaranta, ɗaya a wajen kani ko ɗaya a wajen yaya ko a ɗaya a wajen aboki, ɗaya a wajen aboki, za su kira junansu. Su ma menene? Wireless. Ɗaya transmitter mai tura magana, wannan receiver. Lokacin da wannan ne ya kira ka, shi ma sunansa me? Wannan transmitter, wannan receiver. Za ku ga akwai wajen kunna wuta, lamp, in dai ba don kar ya ci batir ba. Akwai saite-saite da yawa. Yanzu na saita shi channel 8 8. Idan ka je ka canza, ɗaya ya zama 8, ɗaya ya zama 7, ba za ku iya yin magana da juna ba. Wannan in ya zama 8, wannan ma 8. Wannan in 6 ne, nan 6. In wannan 7 ne, nan 7. In 2 ne, 2. Dole sai ya zama channel ɗaya. Da zan sake kawo wani guda biyu ma, in na zo na seta shi ma 8, in ya zama hudu, dukkan mu hudu za mu dinga magana tare. Da zan kawo biyu ya zama shida, in muka seta duka za mu dinga yin magana da su. Ana kiransa me? Walkie talkie, walkie talkie, walkie talkie. Muka ce dama Tesla coil and walkie talkie review, yadda Tesla coil da walkie talkie suke, za mu yi bayani a kansu. Ga sunan kanana. In Allah ya sa a cikin wanda aka yi wannan, in ya zo hannunka, ka san dama an riga an koya ma, kawai an riga an seta, sai magana. Lokacin da batir ya mutu, kawai batir za ka zo ka hada. In aka ce waya, abin da sai an jona waya yake amfani. Wireless fa, abin da babu waya kwata-kwata, ba waya, gashi yana yi. Mun kalli na wuta, mun kalli na wannan. Wannan shine karatunmu na yau. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta.